Gobara ta tashi a babbar kasuwar Monday Market da ke Maiduguri. Wata gobara ta tashi a kasuwar Monday Market a birnin Maiduguri. Gobarar, wanda rahotanni ke nuna cewa ta tashi a daren jiya ne, ta yi ɓarna wanda har yanzu ba a iya tantancewa ba. Hotuna da bidiyo da aka riƙa wallafawa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda hayaƙi ke turnuƙe sararin samaniya a sanadiyyar gobarar. Wani ganau da BBC ta zanta da shi ya ce wutar na ci gaba da ci har zuwa safiyar ranar Lahadi, inda mutane suka taru domin kai ɗauki. Wani ɗan jarida da BBC ta tuntuɓa, Adamu Aliyu Ngulde, ya ce mutane sun shiga cikin ruɗani saboda gobarar. A yayin wannan gobarar da gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya baiwa 'yan kasuwar da gobara ta ƙona masu shaguna tallafin naira biliyan 1. A cikin wani sanarwa da mai taimakawa gwamnan kan kafofin yaɗa labarai Isa Gusau ya fitar, ta ce ya fitar da tallafin ne domin rage wa 'yan kasuwar raɗaɗi da suke ciki bayan ƙonewar shagunansu da kuma irin wahalhalun da za su shiga idan ba su samu wani tallafi ba. Sanarwar ta ce za a kafa wani kwamiti don duba irin asarar da mutane suka yi da nufin taimaka musu da abin da ya kamata. Har ila yau da gwamnan Zulum ya ce za a ɗauki mataki wajen ganin an kare afkuwar irin hakan a nan gaba, saboda a baya an taɓa samun irin wannan gobara. A don haka ya kira da a kwantar da hankula a yayin da gwamnati ke ƙoƙarin ganin an tallafa wa mutane domin a rage masu raɗaɗin abin da ya same su. A jiya dare ne da aka samu tashin gobara a babban kasuwar da ke birnin Maiduguri, inda ta yi ɓarnar da har yanzu ba a iya tantancewa ba. Wannan gobarar da ta zo a daidai lokacin da ake tsaka da gudanar da zaɓen shugabancin ƙasa da na 'yan majalisar tarayya a Najeriya, a daidai lokacin da kuma al'ummar ƙasar suka zuba ido domin ganin sakamakon zaɓen.